Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Rayyan ya ce, "Ba dole ki rashin lafiya ba, ki kalli banɗakin da kike shigowa don Allah." Ya furta duk da wani wanda zai shiga zai gan shi tsaf-tsaf, amma shi a idanuwan shi ya yi mishi datti. Omo da ya gani ya ɗauka ya zuba a botikin ya wanke banɗakin. Har ƙaramin tawul ɗin da ya gani da bai san ko na menene ba ya ɗauka ya goge bangon banɗakin. Ko kaɗan baya son ganin datti. Dan jirwayen ruwan da zaka gani na ruwan wanka a banɗaki, na ɗakin su sam ba za ka gani ba. Ya goge ko'ina ƙalƙal, sai da ya wanke ƙafafuwan shi sannan ya fito daga banɗakin. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Mu je kawai Hamma, bari in wa Ayya sallama, idan muka yi la'asar sai mu tafi. Bilal ya faɗi muryar shi a sanyaye, cike da rashin fahimta Haris ya ce, "Rayyan ɗin fa?" Kallon shi Bilal ya ce, "Sai gobe zai tafi. Janyo shi zan yi?" Murmushi Haris ya kafin Bilal ɗin ya ɗan dafa kai yana faɗin, "Ka yi haƙuri, Allah ya ɓata min rai ne." Murmushi dai Haris ya sake faɗaɗawa. Rayyan manya, Allah ya shirya. Banɗakin su da yake cikin ɗakin Bilal ya shiga ya ɗaura alola. Ka ga da ina da abin da zan yi a makaranta gobe da safe, insha Allahu. Amma ka jira Rayyan ɗin sai ku taho tare. Tunda ya fara magana Bilal yake girgiza mishi kai. Ya taho shi kaɗai kamar yadda yake so, da tun farko bai wahalar da su ba, ya ce shi kaɗai yake son tafiya. Ka bar shi Hamma, da mun dawo sallah tafiya za mu. Kai Haris ya jinjina yana miƙewa. Alolar shi yayo shi ma suna fita masallaci tare. Suna dawowa shiga don ya fito da jakunkunansu da na Bilal ɗin guda biyu. Shi kayan shi ba su da yawa. Rayyan kuwa jakar shi ƙarama ce. Babu abin da yake tafiya da shi. Daga gefen jakar takardun zanen shi ne da ya nannaɗe su ya soka a ciki. Shi kuma Bilal ya wuce ɓangaren Ayya, inda ya tsaya daga bakin ƙofa yana faɗin, "Ayya, za mu wuce." A ƙasan murmushin alfaharin da ta yi akwai damuwa shimfiɗe. Gidan har ya yi mata wani irin shiru. Da Rayyan ya tafi daman ta saba. Don ko yana cikin gidan sai da ya kwana 2 bata saka shi cikin idanuwanta ba. Amma Bilal a duk cikin yaranta babu wanda ta shaƙu da shi kamar Bilal. Banda Amadi shine namiji na biyu a rayuwarta da yake gani akwai damuwa a fuskarta tun kafin ta furta. Yake zama har sai ya ga ta yi fara'a sannan. Bilal ne kuma kai kaɗai ya ɗora buƙatunta a kan nashi. Ko ɓangaren da ya zaɓa na karatun shi ta san saboda ita ne. Wai duk a cikinku babu wanda na ji yana sha'awar lissafi, ko ‘'yar kara ba za ku yi wa abbanku ba? Ta faɗi wani lokaci san baya. Sosai Bilal ya dariya, musamman da Zubaida ta ce, "Wallahi Ayya, idan za ki tsare ni ban sanya aka yi na wuce lissafi a shekarar farko ba. Kowa na kallo na a matsayin 'ya abu a ajin, suna tunanin zan ɓaro A da ƙyar D ta fito." Nan aka buɗe chapter tattauna lissafi. Shi bai taɓa bashi matsala ba. Kuma Rayyan yana ganewa matuƙa. Idan waje ya shige mishi duhu da yawa, nuna wa Rayyan ɗin yake warware mishi. Kina son wani ya karanci lissafi ne Ayya? Kai da ɗan rausayar. Na ga wahalar da yake baku ai. Murmushi kawai yayi. Sai ranar da ya amso takardun samun karɓuwa a ABU ne ya nuna mata lissafi ne gurbin da ya samu. Bilal, ta faɗi tana jin ƙaunar shi har ƙasan zuciyarta. Ni ke min addu'a kawai Ayya. Shi ne abin da ya faɗi. Addu'a kan ba ta gajiyawa da yi musu tunda satin tafiyar shi ya kama take jin yadda za ta yi kewar shi. Ko na rana ɗaya Bilal bai taɓa zuwa wani waje ya kwana ba. Yaran nata girma suke a gaban idanuwanta, amma zuciyarta na kallon su ‘'yan ƙanana. A wajenta har ƙarshen lokacin da Allah ya ara mata tare da su ba za ta daina ganin yarintarsu ba. Allah ya tsare min kai, Allah ya ba ku sa'a a karatunku. Ka kula da Rayyan kamar yadda ka saba. Ta ƙarashe maganar da yanayi mai nauyi a muryarta. Sai gobe, shi ya fasa tafiyar yau. Da mamaki Ayya take kallon Bilal. Saboda me? Ba shi ya zaɓi yau ɗin ba? Kallon Rayyan ne Ayya Bilal ɗin ya mata. Kawai ya fasa tafiya yau ɗin ne. Ita fa san zaman shi a Zaria yanzu ya fiye mata zaman shi a garin Kano. Saboda zai fi nisanta shi da Mami da kuma Laila. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ganin yana wata mu'amala da su. Yana ina? Ɗan jim ya yi saboda baya son ɓata mata rai. Yana da tabbacin idan ya faɗa mata Rayyan na ɗakin Mami, ranta zai ɓaci sosai. Amma a lokaci ɗaya ba zai mata ƙarya ba. Yana wajen Laila ko? Ta tambaya zuciyarta na wani irin zugi. Ta rasa ta inda za ta fara ɓullowa al'amarin Rayyan. Shekaran jiya suna tare da Kadi da zuwanta aikin hajji shekaru 7 da suka wuce, ya sa duk 'yan unguwar suke kiranta da Hajiya Dije. Ta so ta yi mata zancen Rayyan ɗin ne don tana da yaƙinin ba za ta rasa shawarar da za ta bata ba, amma sai ta tsinci kanta da nauyin baki. Bilal, tambayar ka nake yi. Ayya ta faɗi rai a ɓace. Kai ya gyaɗa mata, ba ta jin daɗi ne? Yana ɓangaren Mami mu. Ai Ayya bata bar shi ya ƙarasa ba, kanta har wani shiru ya yi saboda tashin hankali. Numfashi kawai Bilal ya sauke yana wucewa don ya san Haris na can yana jiran shi. Ko bai yi niyya ba zai shi Zaria yau saboda baya son Ganin kowane rikici na Ayya da za ta yi a cikin gidan yau. Ita kanta tsaye ɗakin Mami da za ta ƙirga iya shigarta da bata taɓa yi daga zuwanta gidan zuwa yau ta nufa ba. Tana shiga ta fara ƙwalla mata kira. Maryama, ke kin san wallahi bokanki yayi ƙarya. Ke ɗin banza balle kuma 'yar riƙon taki. Ki fito tun wuri ki warware abin da kika ƙulla. Dan tana tabbacin karatun da Maryama ta ga Rayyan ya nutsu yana yi ba ta so, shine abin da ya tsokane mata ido ya sa take neman sabota mata yaro. Hango wata ƙofa da ta yi a buɗe ya sa ta takawa tana ƙarasawa. Abin da ta gani ya saka duk wata jijiya ta jikinta tsinkewa. Rayyan ne da kayan wankin Laila da ta yi bata kwashe ba, ta ajiye can gefen gado da suka dinga shigar mishi ido. Ga kuma zaman da yake yi. Hakan ya sa shi miƙewa idan yana wani abu da hannuwan shi yana rage mishi tunani, ko zane ko aiki ko karatun makaranta. Sosai suka hana ƙwaƙwalwar shi tunanin komai sai abin da yake yi. Yana ɗaga wata hijabi ya ga MP3 ɗin Laila haɗe da earpiece. Shi ya saka ma kunnuwan shi ya kunna kusan waƙoƙin 'yan ƙasar Sudan da suke tashi, wato sawa ne cike da MP ɗin su yake ji. Ya saka MP ɗin a aljihun shi, kayan yake ninkewa a nutse. Shi sam bai ji hargagin da Ayya take yi ba. Bai ma san tana bayan shi ba sai da ya ji an dafa shi. Juyowa ya cire kunne ɗaya na earpiece ɗin da ya ga kamar magana take yi. Uban me kake yi? Na shiga uku ni Maimuna. Rayyan, kaya na ga kana linkewa kamar me kake yi a ɗakin Maryama? Yaushe ka fara shigowa ɗakin ta? Dakuna fuska yana kama hannun Ayya haɗi da janta. Binshi take da matuƙar mamaki saboda komai ya ƙwace mata. Suna zuwa tsakiyar falon suka ci karo da Mami da ta yanke karatun azkar ɗin bayan la'asar da ta yi ta fito saboda jin tashin hankalin da Ayya take. Hakan na sa Ayya fusge hannunta da Rayyan da ya riƙo. Maryama, ki kiyaye ni, wallahi ki fita ido na. Kin aure min miji kamar hakan bai ishe ki ba, na saka miki ido akan Bilal bai ishe ki ba. Kin biyo Rayyan duk ɗauki ɗaiɗai zaki min kenan. Murmushi Mami ta yi. Ta rasa kalar zargi irin na Ayya. Duk tsayin shekarun nan ba su sa ta ta fahimci cewa ba ta da lokacin bibiyar ta ba. Ko akan Ahmadi ba ta jin za ta iya bibiyar Ayya, duk kuwa da irin tarin ƙaunar da take yi mishi. Idan bin malamai ne Ayya take magana, tana da kuɗin da za ta iya ba su, kawai babu abin da ya fiye mata zaman lafiyarta a kabari ne. Za ta gwammace ta bar mata Ahmadi idan za ta ba ta zaɓi tsakanin hakan da bin malamai. Amma a duk rana gani take yi bibiyar ta take yi. Zuwa yanzu shagunan ɗinkin ta biyu, ana kawo mata dubban kuɗi duk ƙarshen watan duniya. Ga hijabai da take ɗinkawa a cikin gida, sari ake yi garuruwa. Ga hidimar yaranta sam ba ta da lokacin wani abu. Ƙawa ƙwara ɗaya ba ta da ita za ta nuna ta ce abokiyar shawara. Idan wani abu ya sha mata kai, ba ta son tattaunawa da Ahmadi. Haris ne abokin shawararta. Yau Rayyan ne kawai zai hana ta faɗa wa Ayya maganar da za ta kwana tana juyi. Alƙawari ne ta yi wa kanta, ko don zumuncin da ke tsakanin yaransu ba za ta taɓa mayar mata da magana a gabansu ba. Shi yasa ta girgiza kai yanzu ma tana faɗin, Allah ya kyauta, ta juya. Na faɗa miki ki kiyayi yarana. Komi za ki kiyaye min yarana ba zai yi miki kyau ba kina bibiyan min yarana. Rintsa idon shi Rayyan ya buɗe su akan Ayya. Ayya ya kira muryar shi a can ƙasa. Bai ce yana son Mami ba, bai kuma ce baya son ta ba. Baya jin komai akan ta sama-sama. Yana jin abu game da Ayya da Abu, amma shi akan shi ba zai ce ko meye ba. Lokuta da dama idan ya ga zuciyar shi na yin duhu, musamman Abu, ko gwada magana ya da shi sai kanshi ya fara sarawa. Shi yasa lokuta da dama yake zaɓar ya wuce ba tare da ya mishi komai ba. Ya sha jin tana faɗa cewa Mami za ta barbaɗa musu abu, shi yasa baya cin abincinta. Lafiyar shi na da muhimmanci a wajen shi. Shi kuma idan Ayya ta ce za a yi abu, ya tabbata za a yi. Maganar da suke a tsakaninsu ba ta da yawa, amma ba ta taɓa mishi ƙarya ba. Ita da Bilal na jerin mutanen da ya aminta da su ba za su taɓa cutar da shi ba, amma hakan baya nufin yana son hayaniyar da Ayya take yawan yi da Mami. Bai taɓa mata magana ba ne kawai, ya fi zaɓar ya wuce ya yi abin da yake gaban shi. Yau ɗin ne yake jin shi sama-sama. Ga Bilal da ya ga ran shi ya ɓaci kan maganar da bata kai ta kawo ba. Laila da har yanzu bai ga alamar tana jin sauƙi da Mami ta kira mata ba. Ga Ayya yanzu ta zo tana wasu maganganu. Ayya, dan Allah ki tafi. Kin ga Laila ba ta da lafiya kuma da ƙyar ta yi bacci. Kallon shi Ayya take tsoro bayyananne a fuskarta. Don ubanka shanyewar da aka yi maka har ta kai haka, ne kake faɗawa da ƙyar Laila ta yi bacci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya ta ƙara shi kamar za ta fasa ihu saboda tashin hankalin da take ciki. Abinda kawai mafarki bata hango ba ne yake faruwa a gabanta. Ka zo ka wuce ka koma makaranta kafin ranka ya ɓaci wallahi. Numfashi Rayyan ya sauke, ran shi ya gama ɓaci. Babu wani ɓacin rai kuma da Ayya za ta kira banda wanda yake ji yana taso mishi. Zan koma makaranta sai gobe insha Allahu.
Cikin idanuwan shi take kallo. Idan na isa, idan ina da wata daraja a idanuwanka, za ka wuce ka koma makaranta yau. Maganganun da yake ji sun danne shi da wani irin nauyi, amma duhun da ya taso mishi na son bijirewa maganar ta ne ya yi rinjayen koma me ya fara shirin tasiri a kan shi. Hannunta ya kama yana jan ta har ƙofar ɗakin Mami. Zan koma Ayya, sai gobe zan koma. Ya faɗi yana juyawa. Baki sake Ayya take kallon Rayyan har ya juya ya koma ɗakin Laila a gaban idanuwanta. Ba za ta ce ga yanda aka yi ta isa ɗaki ba, amma har wani jiri-jiri take gani saboda tashin hankali. Tana shiga ɗaki a ƙasa ta zauna da ɓas. Jikinta babu inda baya rawa. Tunda take da Rayyan ko da wasa bai taɓa gwada taya ta wani aiki ba. Asali ma magana da ita wahala take mishi. Wancan shekarar da ta yi jinya ya shiga ɗakin dai ya zauna, amma bai ce mata kanzil ba. Har ta ji sauƙi haka zai shigo ya samu waje ya zauna. A fuskar shi babu alamun damuwa ko wani abu. Idan ma su Zubaida da suke zaune suna surutu tashi yake fice, kamar surutun nasu ya fara hawar mishi kai, kamar yadda ya faɗi. Amma yau Rayyan ne har yake faɗa mata Laila tana bacci. Rayyan ne da hannun shi ta gani ya linke kayan Laila. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata. Ta jima a wajen, ko sallar magariba da ƙyar ta samu ta yi. Tana zaune tana sharɓar kuka ne Ahmad ya shigo. Dan duka yaran suna gidan ya Ayuba. Da haka za su shigo su same ta tana wannan kuka. Har ta fara kewar Bilal tun ba a kwana ba, ta san shi ne kawai baya iya ɗaukar awanni bai ganta ba. Ko leƙowa ne sai ya yi. Ayya na ce tun ɗazu ban ganki ba ne ba. Kina lafiya dai ko? Ba zai taɓa gane yadda kulawar shi take ƙara mata son shi ba ne. Subhanallahi. Maimuna lafiya? Me ya faru? Ahmad ya furta yana ƙarasowa cikin ɗakin sosai. Kamar haka take jira ta fashe da wani kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad ya furta cikin bayyanannen tashin hankali. Duk ina yaran, suna lafiya? Don Allah ki yi min magana. Dan har ya fara zufa saboda tashin hankali. Murya yana shaƙewa saboda kuka ta soma faɗin. Tun da kake Ahmadi, tun da Rayyan ya mallaki hankalin kanshi, ka taɓa ganin ya taya ni aiki ko da shara ce? Cike da mamaki Ahmadi yake kallon ta. Ya ɗauka sun gama yanke hukunci, addu'a ita ce kawai abin da za su dinga bin Rayyan ɗin da ita. Ba za su ƙara ɓata ransu a kan shi ba. Idan ma sun ɓata ransu za su yafe mishi da sun huce, ko Allah zai sanyaya zuciyar shi. Tunda fushin shi zai ƙara jefa shi cikin wani yanayi, kuma idan bai manta ba, yau Bilal ya ce za su tafi makaranta. Hatta kuɗin Rayyan ɗin ya haɗa ya bayar. To me zai yi wa Ayyar haka da take wannan kukan? Idan na ce maka Rayyan na linke wasu can daban kayan da suke sakawa, abin ba zai baka mamaki ba. Bata ma rufe bakinta da take ganin wani sabon mamakin ƙarara a fuskar Ahmadi ba. Hannu ta kai tana share ƙwallarta. Wasu sababbi na samun damar zubowa. Kaɗa kai ta cikin ƙunar zuciya. Yanzu za ka yarda da ni ko? Yau za ka yarda matarka na bibiya ta. Za ka yarda yarana take so ta raba ni da su. Ahmadi, na kau da kai iya yanda zan iya. Don Allah nake roƙonka ka yi mata magana ta ƙyale min yarona, ta ƙyale min yarona. Ta ƙarasa tana sakin wani gunjin kuka. Tabbas zancenta ya ɗaure mishi kai matuƙa. Ya san Rayyan a cikin yaran shi yanzu babu wanda yake kula da takun shi kamar Rayyan. Idan da gaske take yana linke wasu Mami kaya, to tabbas zargin da take yi na da tushe. Duk da a ƙasar ran shi ya san Mami ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da wani shi ba. Ki yi haƙuri, zan mata magana insha Allahu. Babu abin da zai faru. Don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Ahmadi yake faɗi. Don kukan nata ya ƙara ɗaga mishi hankali. Bai fita daga ɗakin ba sai da ya tabbatar ta daina kuka, da kanshi ya zubo mata abinci ya kawo mata ruwa. Sannan ya nufi ɓangaren Mami. Duba jikin Laila ya shiga ya samu tana bacci. Daga nan ya wuce ɓangaren shi, bai yi wa Mami zancen ba sai bayan sun ci abincin dare har ma sun kwanta ya ce, Maryama, me ke faruwa ne? Numfashi ta sauke. Me kake so in ce maka? Na ɗauka ta gaya maka abin da ya faru. Kai ya jinjina. Ba yana nufin ba na son ji daga bakinki ba. Murmushin takaici mai sauti Maryam ta yi kafin ta labarta mishi iya abin da ya faru tana ɗorawa. Rayyan bai taɓa shigowa ɓangare na ba, idan ya taɓa lokacin yarinta na manta, amma yau ya shigo saboda Laila. Ina tsoro har raina, ina tsoron wannan ƙaddarar kowace iri ce, saboda ina hango tashin hankalin da yake cikinta. Wannan karan Ahmadi ne ya sauke numfashi, gaba ɗaya abun ya saka jikin shi yin sanyi. Idan da gaske saboda Laila ne Rayyan ya shigo ba Mami bace kawai, a tsorace. Shi kai shi zuciyar shi ya ji tana rawa. Allah kar ka ɗora min ƙaddarar da ba zan iya ɗauka ba. Allah ka duba ni da rahamarka. Allah ka sauƙaƙa ma yarana ƙaddararsu. Daren kusan Ahmadi, Mami da Ayya kanta kwana suka yi suna juyi. Ayya na jinjina aikin bokan Maryama da yanda ya zame mata dole ta kira Hajiya Dije su tattauna wannan al'amarin. Mami tana tunanin amanar Laila da take hannunta. Tana kuma tsoron abin da zuciyarta take sanar da ita yana faruwa tsakanin Laila da Rayyan ɗin da bata jin sun sani.
Ahmadi kuwa gabaki ɗaya lamarin ne yake sanyaya jikin shi. Yaran nashi ne yake ganin kamar sun yi ƙanƙanta, kamar ma ba su da hankalin hango ƙaddarar da take bibiyar rayuwarsu. Rayyan ne ƙaddararsu, Rayyan ne suke tunanin zai zama tushen komai. Bayan shekara 3, ita kaɗai ta san cikin kalar fargabar da tashin hankalin da take a cikin shekarun nan. Yadda duk ta so ta nisanta kanta da Hajiya Dije ko don gudun su je inda za a binciko mata abin da zai ɗaga mata hankali ta kasa. Rayyan na ba ta tsoro. Yanda yake manne da Laila duk inda ya dawo makaranta yana karya mata zuciya. Musamman yanzu da yake ganin sun ƙara girma. Yaran tana wani irin girma har da mamakin shi take. Ita ce har ta aurar da Khalifa da Zubaida. Kuma duk lokacin da za ta sami Ahmadi da magana takan ga gajiyawa a fuskar shi. Kamar ya gaji da yanda ta kasa ɗaukar ido ta saka a kan Rayyan da Laila kamar yadda ya yi. Ya kike so in yi? Ko akan dukan da yake mata na yi magana, tsini ne kawai bakina zai yi. Kin san halin Rayyan, abin da ya ga dama shi yake yi. Ahmadin ya ce mata wani lokaci. Ita kuwa dukan ba ta so. Ba ta son wani abu na haɗa ɗanta da Laila. Ba ta son ganin shi a ɓangaren Mami samsam. Rayyan ɗin ya ƙara mata tsanar matar, kamar za ta haɗiyi zuciya haka take ji. Duk inda ta ga kicinta yau da kanta ta shiga kicin har Rukayya na mata tsegumi. Ayye, saboda su Amma za su dawo shi yasa kika ce za ki yi girki. Dariya kawai ta. Wannan karin sun daɗe, watannin su 4 kenan rabon su da gida. Duk da ta wani fannin daɗewar ta yi mata daɗi ba na wasa ba. Hakan na nufin aikin da Malam Mu'azu Kwano, kamar yadda Hajiya ta kira shi, ya ci. Daman ta ce a Borno yayo karatun allo. Haka idan ka gan shi za ka raina shi, sai dai aiki yake kamar babu gobe. Tashin farko 10,000 Ayya ta ajiye mishi na bugun ƙasa, inda ya ce ta saka tafin hannu kan wani rariya da yake cikin falakin katako. Bata yi musu ba ta saka. Duk da ta san zancen gizo ba zai wuce na ƙoƙi ba. Ba nan ne wajen farko da suka je da Hajiya Dije ba. Kuma duk maganar shi ɗaya ce, Laila na riƙe da kurwar Rayyan, kuma yana da dakakkiyar zuciya da sai abin da ta ce ne zai yi. Wannan ma suna shiga ta fara labarta mishi matsalarta akan Rayyan. Kafin ya ce ya san ƙasa za ta nuna mishi komai, ta saka hannu akan yashin. Suna zaune suna kallon yadda yake rubutu, yana sharewa yana sake yin wani. Kafin ya yi numfashi mai nauyi ya ɗago ya kalli Ayye. Yaronki zai zama shahararren mai kuɗi. Akwai nasarori da suke bibiyar shi. Shi yasa abokiyar zamanki ta kasa zaune da tsaye a kan shi. Saboda ta je an duba mata yadda kaf gidan ba za a yi mai arzikin shi ba. Yarinyar da kike magana a kanta, idan baki tashi tsaye ba duk abin da zai samu a kansu zai ƙare. Ke da kanki ga katanga nan na ga an gina tsakaninku. Wani irin numfashi Ayye ta ja tana duban Hajiya Dije, zuciyarta na dokawa. Yaushe Maryama za ta ƙyale ni in huta? Murmushi na faɗa miki ai, Hajiya Dije ta yi mata. Da na ce miki ki dinga nemar wa yaranki ko da tsari ne ce kika yi min kamar Maryama ba za ta iya cutar da su ba. Kin ji da kunnuwanki dai yanzu ai. Kai Ayye ta jinjina ta ji kam ba waje ɗaya ba ba waje biyu ba. Kuma ta gasgata tun da zuwan ƙarshe da Rayyan ɗin yayi saboda ta yi mishi magana akan Laila ya sha daina shiga ɓangaren ta baki ɗaya har suka koma. Sosai abin ya bata tsoro. Ashe katanga aka yi mata ɗan nata, ɗan da ya fito daga cikinta. Rashin imani irin na Maryam ba zai misaltu ba. Aikin Malam Mu'azu ya ce za a yi sosai akan Rayyan ɗin. Gaskiya kuɗin zai yi yawa, saboda za a yanka raguna baƙi da fari guda ɗaya, da zuciyarsu za a yi aikin. Sai an haɗa guda biyu za a musanya su da ta ɗanki da take aiki a wajensu. Aiki ne babba, zan kuma baki garin maganin da nake so ki tabbatar da ko yaya ne shi yaron ya ci don ya karya katangar da ke tsakaninku. Haka kuwa aka yi. Kuɗaɗen duk da ya buƙata ta bashi, daman ya ce za ta ga canji. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ganin yadda Rayyan ɗin ya zauna a makaranta har tsayin watanni 4. Mutumin da baya iya haɗa sati 4 ba tare da ya zo Kano ba ko na kwana ɗaya ba. Shi yasa take shirya girkin nan da kanta. Duk za ta haɗa abincin ta barbaɗe har Bilal ma ya ci, don shi ma yana buƙatar duk wata kariya da za ta ba Rayyan ɗin. Dama shi tana kula da yadda yake janye jikin shi daga ɓangaren Maryama. Ya rage shiga kamar da. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Gabaki ɗaya cikin nishaɗi take a duka ranar. Sai ma da ta ji sallamar Bilal da murmushi ɗauke a fuskarta. Saurayi kan ce ba za su bambance muryar Bilal da ta Rayyan ba, musamman yanzu da suka zama samari. Sannan idan a fusge ka kalle su za ka iya ɗauka Bilal ne, sai ya shigo za ka gane Rayyan ne. Kamanninsu har abu suke ba mamaki, yana ƙara jinjina ƙarfin dangantaka ta jini. Duk da mutane da yawa kan iya yin kamanceceniya ba tare da alaƙa ta komai ta haɗa su ba. Shi dai Rayyan ya fi Bilal ɗin haske, kuma yanzu ya ɗan fi shi tsayi, duk da su duka dogaye ne.
Ayya kam cewa Abu take ita ma ai doguwa ce, duk inda ya ce tsayin shi ne yaran shi suka biyo. Yanzu kuma Bilal na tara suma na kan shi, Rayyan kuma yana aske ta ƙasa sosai sosai, kuma ya tara ƙasumba a fuskar shi ta saka shi wani kwarjini na daban. Bilal gemu ne da samarin yanzu suke ajiyewa, har da ‘yar dariya yake bawa Ayya wani lokacin ma fayo zaka ga fuskar shi ya aske komai. Ayya, Bilal ya furta yana faɗaɗa murmushin shi kafin ya ƙarasa cikin ɗakin yana zama kan kujera haɗe da sauke numfashi. ‘Yan Zaria, Ayya ta faɗi tana saka Bilal ɗin yin dariya, ya yi kewarta matuƙa, har ma mun zama ‘yan Zaria kenan Ayya. Ina kowa? Wallahi na yi kewar ku da yawa. Sosai Ayya take murmushi. Ta san ya yi kewarta tunda yake iya kiranta sau 5 ma a rana. Ita ma idan ta cika awa 4 bata ga kiran shi ba sai ta neme shi. Rayyan ne ma har ta saba. A cikin watannin nan 4 da take tunanin aikin malam ya kira ta sau 2. Daga gaisuwa ya shiru sai ta dinga tambayar shi makaranta da lafiyar shi, sai ya dinga amsa mata da ɗaya-ɗaya. Ayya gaisuwar ce kawai, ya faɗi a hankali don ya san yadda take jin daɗin gaisuwa da ko sau ɗaya ne a wata ya kira ta. Tun da ya wayar hannu sai a wajen Bilal ta samu lambar shi, saboda yanda bai taɓa gwada kiranta ba. Idan sun yi magana to Bilal ya ba shi wayar ya gaishe ta. Shi ma daga yanayin da zai magana ta san a kunne kawai Bilal ya saka wayar ba tare da ya shirya ba. Duk idanuwanku sun yi zuru-zuru. Dariya mai sauti Bilal ya. Jarabawa ce Ayya, sai kin ga Hamma gara ni ma tunda komai na samu ina ci. Numfashi ta sauke, ai bai zo balantana na gan shi. Da kanta ta miƙe tana faɗin Allah ya sa a rubuta a sa'a, bari in ɗauko muku abincinku. Kicin ta wuce ta ɗauko mishi kuloli guda biyu da cokali. Miƙewa Bilal ya yi amsa yana ficewa daga ɗakin zuwa nasu. Tunda ya karya kwana ya hango Laila a tsaye jikinta sanye da wando jeans ruwan bulu da riga ja a jikinta sai hula ta mishi kyau ga gefenta da ya hango yana jin zuciyar shi ta matse a ƙirjin shi. Cikin shekarun nan ya fahimci da Laila take da shi a rayuwar shi. A cikin shekarun ne kuma ya ƙoƙarin janye jikin shi saboda yanda kusancinta da Rayyan yake wahalar da shi. Suna zaune su biyu za ta zo waje daga nesa za ka ga yanda idanuwanta suka kafe kan Rayyan. Lokuta da yawa in ba kuka Rayyan ɗin ya sa ta ba, sam ba ta kula yana wajen. Idan Rayyan yana wajen, idanuwanta rufewa suke daga sauran abubuwa da ba shi da ranar da Rayyan ya riƙo hannunta, jiya wani abu na buɗewa a ƙirjin shi. Shi yasa yanzu yake tashi yana ba su waje, ya fi mishi kwanciyar hankali, abin da bai gani ba ba zai ɓata mishi rai ba sam. Wani lokacin idan Rayyan ya kai mata wani dukan har zuciyar shi yake jin zafin, amma da ya kira ta za ta sake dawowa. Za ka rantse da Allah rashin kirkin da Rayyan yake mata take so. Ba shi da inda yake jin sauƙi sauƙi sai wajen Aisha. Yanzu ma da ya huta ya yi la'asar wajenta zai tafi ko zuciyarsa za ta yi sanyi sanyi. Da ba kulolin abincin ba ne a hannun shi, sam ba zai ƙarasa inda yake ba. Ya koya wa kanshi nisantawa da Laila musamman in tana tare da Rayyan haka. Numfashi ya ja yana fitarwa duk wani ƙarfin hali da zai iya tattarowa yana takowa har inda take tsaye a bakin ƙofa kafin ya ga Rayyan ɗin yake tattaro shara. Hamma Bilal, Laila ta faɗi cike da sigar gaisuwa ba tare da ta kalle shi ba. Laila ya amsa a sanyaye yana shirin karyawa ƙarawa da tambayar lafiyarta. Rayyan ya ɗago da bayan hannun shi ya kai ma Laila wani duka da ya sa Bilal rintsa idanuwan shi kamar shi hannun shi zai sauka. Ya buɗe su a hankali yana ganin Laila da ta kauce tana ƙara turo baki. Na ce bai sharu ba kika tsaya gardama da ni, uban meye wannan? Ya ƙarasa magana yana nuna mata wata ƙasa da bata san daga inda ya sharo ta ba, saboda har ƙasan gadon ɗakin nasu sai da ta share. Kujerar shi kuwa da tebur kuwa ɗaga su ta ajiye a gefe. Sif ɗin kayansa har saman da sai da ta taka kujera ta share. Haka take sake takawa ta goge daga saman zuwa jiki. Ta san halin shi da ya sa yatsa zai sa ya dangwalo ya ga ko da ƙura ne. Wallahi shara huɗu ne Hamma, ta furta a gajiye. Rayyan ɗin na jan wani tsaki. Ba abin da kika iya sai shirme. Ya faɗi yana saka abin kwashe shara ya tattara ƙasar ya miƙa mata. Karɓa tai tana juyawa shi ma cikin ɗakin ya shiga. Inda Bilal ya rufa mishi baya yana samarwa kulolin da suke hannun shi mazauni a tsakar ɗakin. Rayyan links ɗin jikin rigar shi yake cirewa don manyan kaya ne a jikin shi wani yadi ruwan ƙwai da yake sake fito da hasken fatar shi. Ai yana tambayar ka. Bilal ya faɗi yana tsammaci amsa daga wajen Rayyan ɗin. Bai bashi amsar ba kuwa ya wuce yana nufar banɗaki. Don ruwa yake son watsawa. Tun da safe kafin su taho ya ce Laila ta buɗe ɗakin ta share musu. Yana son ƙafar shi ya ji kamar ya taka ƙasa. Wayarta da ta sauƙaƙa mishi komai yanzu ya kira. Baki share ɗakin nan ba Laila. Ya furta bayan ta ɗaga. Kafin ta amsa ya ɗora da faɗin ki zo yanzu. Gardamar da ta sanya mishi da rantse-rantse ya sa shi cewa ta ɗauko mishi tsintsiya saboda ta kira shi ta ce mishi ta ci jarabawa aji 6 wato WAEC. Mamaki ya dinga yanda rayuwa take wani irin sauƙi. Wayar waye wannan ɗin? Shi ne tambayar da ya mata a madadin Taya ta murnar cin jarabawar da ta faɗa mishi. Waya ta ce Abu ya bani saboda na ci exam ɗin. Yanayin muryarta ya sa shi gane ta turo bakinta da take mishi magana. Sai na fasa bakin nan kina mun magana haka. Shiru ta ya kashe wayar daga ɓangaren shi. Kusan kullum sai ta kira shi yana ɗaga, kuma gaisuwar ita ce lafiya ko maitar ce ta motsa, me yasa kike kira na ne? Amma ranar da duk bata kira shi ba haka zai saka wayar a gaba ya ta kallo, ko yana ajiye wayar na silent, rabin hankalin shi yana kan darasin da ake musu, rabin hankalin shi na kan wayar. Ranar kuma sai ya nemi dalilin da zai kira ta, ko ya ce ta duba ɗakin su ta ga ko wani takalmi ko ruwan ƙasa sunansa ne ko kuma wata takarda da ya san babu ita sam. Kawai yana dai so ya ji muryarta ne. Yana fitowa daga wanka ya samu har filatai Bilal ya kwaso. Sai da ya samu riga da wando marasa nauyi ya saka a jikin shi ya feshe da turare kamar zai fita waje. Sai da ya zauna yake ji ya gaji sosai. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.